Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 56. Ina tura ƙofar, ga mamaki na ɗakin da yake a rufe koyaushe sai na same shi a buɗe kamar da koma don na hango shi a kwance rubda ciki kamar yana barci. A hankali nake bin ɗakin da kallo har na hango wani farin roba saman ɗan stool ɗin da ke ɗakin yana ɗaura kaya a kai. Na jima gurin ina kallon roba don zargina ya zama gaskiya ko na ga evidence da idona. Zan juya na ji ya ce, "Fatima." Jikina ya ɗauki rawa kamar na ruga a guje don tsoro. Ya ce, "Me ya kawo ki ɗakina?" Ban ce ƙala ba, na shiru. Ya ƙara cewa, "Uban wa ya kawo ki ɗakina na ce maki?" Ya ɗago daga kwancen da yake yana fuskanta na, idon shi duk sun yi jajajir da su. Ban ce ƙala ba sai ƙarasa shigan da na yi. Na taka har zuwa inda roban drugs ɗin yake na ɗauka, na ce, "Ga abin da ya kawo ni dama kuma na gani. Ga abin da ya kawo ni kuma na gani." Komawa ya yi ya kwanta lambo kamar ya koma barci, ni kuma ina tsaye na kasa ɗaga ƙafata na bar mishi ɗakin shi. Lokaci mai ɗan tsawo na zaci barci ya koma, duk a tsorace nake a lokacin. Na fara tafiya sai na ji yar dariya. Da sauri na ja na tsaya cikin tsoro da sauraren shi. Ga tsoro ya kama ni, ban san gulmar da ya kawo ni ɗakin shi ba dan ganin ƙwaf kuma a part ɗin samarin gidan gaba ɗaya. Hawaye ne na fara zubarwa daga idona a hankali ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Kuka kuma again?" Cikin magana kamar raɗa ya faɗi haka. Don Allah yaya ka yi haƙuri, dama zargi nake tun ɗazun da na ganka a haka. Murmushi ya yi tare da miƙewa zaune ya ce, "Ashe bayan gulma har kin zama CID ban sani ba." Haka kawai na tsinci kaina cikin ƙarfin halin faɗin gulman da nake yi a inda ya dace nake yin shi, ba haka ma haka na kai tsaye ba ga abin da ba damuwa na ba. Fuska ɗaure ya ce, "Lallai ma yarinyar nan ta raina ni wallahi sosai. Za ki gane baki da wayo don gobe ba ki ƙara ma wani shishshigin tsiya irin haka ba." Wani iri na ji cikina ya ansa kululu. Na ce a raina, yau ko na shiga uku, na kawo kaina da kaina. Amma a fili na ce, "Duk abin da za ka yi min na san akan ƙaunar mama kai min, don irin halarcin da take min a rayuwana komai zan iya yi akan farin cikin mama, don ba ta nuna min bambanci a cikin ku." Shiru muka yi daga ni har shi, ba wanda ya magana don kukan da ya ci ƙarfina a lokacin. Ba tare da fargaba ba na ci gaba da cewa, "Why yaya? Why baka tausayin mahaifiyarka? Why please? Kai kaɗai ne ɗa namiji da Allah ya bata a rayuwarta. Kai ne take tunanin samun farin ciki a gurinta. ‘Yan uwanka da ma mu da ke ƙarƙashin inuwar ku gare ka muke fatan samun buɗi a rayuwarmu. Amma kai yaya baka tausaya mata, baka jin hakan, baka jin ƙanta, baka tuna irin gorin da ake mata tsawon lokaci a gidan nan a kanka? Why baka tausaya wa kanka da mahaifiyarka ne please? Ka fi son ko da yaushe ka zama abin ƙyama ga al'umma da kuma abin kwatance a gari? Yaya kawai Allah kai wa Allah ka bar wannan harkar da ka dage da roƙon harkar, ka dage da roƙon Allah da bayar da sadaka akan Allah ya raba ka da wannan halin ko don gobenka." Ina kaiwa nan na fara tafiya zan bar ɗakin ya ce, "Fatima." Na ja na tsaya cak guri guda. Ido ya zuba min na ɗan lokaci ya ce, "Wannan magana ta tsaya iya ni da ke a nan." Na girgiza kaina na ce, "Har abada ba zan taɓa tona asirin ɗan uwana ba ga wani. Kai dai kaɗai kai dai tsoron Allah idan wani bai ka dai ji tsoron Allah idan wani bai gani ba ko ya ji, ai Allah da ya hana mu shan maye yana kallon ka." Murmushi yayi tare da miƙewa tsaye daga zaunen da yake. Ban tsammanin har ya kawo gare ni ba sai ganin shi ne a gabana, ido da ido muke kallon juna da shi. Ban yi wata alamar ta razana ko don kada ya gane a razane nake a lokacin da shi ba. Ya nuna ni da ‘yar yatsan shi ya ce, "Ban san ko ke wata irin shu'umar yarinya ba ce da baki da tsoro haka. Ni ma ina mamakin kaina da nake tausaya maki, amma tafi, babu komai, za mu ƙara haɗuwa wata rana." Na ce, "Ka dai tausaya wa mahaifiyarka da kanka kafin har mu kai ga ƙara haɗuwar. Kuma ba ni fatan haɗuwar ya kasance irin wannan zargin a kanka, sai dai ya zama wani abin alheri can daban." Roban ƙwayar na hannuna na fita daga ɗakin na.
Ya bi bayana da kallon mamakin irin ƙarfin halin da yake gare ni haka. Sam ban da tsoro ko shayin wani a ido na yadda ya hango cikin ƙwayar ido na gaskiya ce sahihiyar da na faɗa mishi kuma na fita. Ina tafe ina sharan hawaye har na kai gidan gwaggona, sai dai na samu gidan yana rufe, ta fita kenan. Na juyo na dawo gida tare da ɓoye roban ƙwayar a jikina har sai da na kai fat ɗinmu. Ina shiga mama ta ce, "Har kin dawo ne?" Na ce, "Ba ta nan, ta fita." "Amma kuma ya fuskar ki kamar kin yi kuka?" Na ɗan yi yaƙe na ce, "Kuka kuma mama? Ban yi kuka ba mama." Daga haka na shiga daga ciki, sai kuma mama ta fara zargin ko dai tsarabar da Sadauki bai kawo min ba ne ya ɓata min rai har na yi kuka. Ina kwance ɗaki saman gadonmu, kaina sama, ƙafana suna zuba daga ƙasan gadon, na ɗan jingina jikina da kan gado. Ban san shigowar ta ɗakin ba dan na yi zurfi ga tunanin da nake a lokacin. "Fatima," na ji ta ambata, abin da ya sa ni saurin ɗago kaina kenan ina kallon ta da sauri ina ƙoƙarin gyara zamana da kyau. Ita ma dai zama ta yi daga gefe na kaɗan tare da ƙura min ido kamar mai nazarin wani abu a gare ni. "Abin da yaron nan ya yi miki ne ya sa ki kuka ko?" Da sauri na girgiza kaina na ce, "Wallahi Allah ko ɗaya mama, ko kaɗan ban sa haka a raina ba." "To me ya same ki kika yi kuka da fitar ki yanzu? Dan ba haka kika fita a gidan nan ba." Dukar da kaina ne ƙasa na ce a hankali, "Ba komai mama." "Yanzu har ta kai lokacin da zaki iya ɓoye min wani magana a cikin ranki?" Da sauri na ƙara ɗago kai na ce, "Wallahi mama ban ɓoye maki ba." Sai na shiru. "Ba za ki faɗa min ba kenan ko?" Maimakon na magana sai na saki kuka. Shiru tai tare da ƙura min ido har tsawon lokaci, can ta ce, "Na ce zancen tsarabar da ya raba ni ya miki cin fuska, kin ce a'a." "Wallahi Allah mama ba shi ba ne kuma ba komai." "Ikon Allah, in ji maji. Ba komai kike wa kuka ba, to me ya kawo kukan?" "Mama, yaya ne." Sai kuma na yi shiru don na tuna da zancen alƙawarin da ne ba zan faɗa wa kowa ba. Hankali a tashi ta ce, "Yaya ya miki mai?" Hankali a tashi take tambaya, "Mai ya yi miki Fatima? Faɗa min mana." Na ce, "Mai Sadauki ya yi miki ne wai? Taɓa ki yayi ko me?" Na ce da sauri, "A'a mama," don na gane me take nufi da tambaya na taɓa ki yayi. "To me yayi miki?" Na yi shiru na ce, "Mama ba komai ba ne, cewa yayi wai na fiye yawo shi yasa maza ke gani na." Sai na ji ta ajiyar zuciya tare da dafa ta ce, "Ƙyale shi, ai mun yi magana. In dan zancen Usman ne ya faɗa min, yaron ba mai gaskiya ba ne." Na ce cikin kuka, "To mama ta ce ki kwantar da hankalinki, Allah zai kawo miki wanda ya fi shi, wanda ya fi Kabir insha Allahu." Ta ce, "Karɓi wannan kayan daga cikin kayan lefen da ya aje ne na ɗebo maki ke ma a matsayin naki tsarabar." Da sauri cikin girgiza kai na ce, "Mama a bar shi, wallahi ko kaɗan raina bai ɓaci da rashin kawo min ba, don ai ya saba kawo mana." "Au, kyauta na ne kuma baki buƙata ko me?" Na girgiza kaina da sauri na sa hannu na karɓi kayan da dogayen riguna masu kyau da masifar tsada har guda huɗu. Na ce, "Amma mama kamar kayan sun yi yawa fa." Ta ce, "Ni fa na baki Fatima." Na ce, "Na gode mama, Allah ya saka da alkhairi." Da yamma ɗaya daga cikin rigunan na kwalliya da shi kamar yadda su masu Maryam shi suka saka, sai dai nawa ya fi nasu tsada da haɗuwa nesa ba kusa ba. Sam ban san yana cikin falon ba na fito cikin dogon rigar mai maroon colour, sai tsakiya a buɗe yake, an yi mai kwalliya da wani silk dark blue da duwatsu har ƙasa. Hannun rigar manya-manya ne shara-shara da shi. Kwalliyan ya matuƙar karɓa na fa. Ga ƙamshin turare na na White Musk da koyaushe shi nake shafawa a jikina da tufafina. Haka kawai ganin shi zaune ya sa ƙirjina bugawa a lokaci guda. Yana zaune cikin shiga ta kamalan mutane. Basangalin kujera kawai na dafa na ce, "Ina wuni yaya?" Kamar kullum wannan yaudararren idon nashi ya watso min. Yana kallo na a fakaice da su. Kai Bintu, wannan haɗaɗɗen rigar ba kuma Maryam ke tambaya na don bata san da shi ba. Na ce, "Daga mai ƙauna na a taƙaice." Kai shi kawai ya girgiza don jin amsar da na ba Maryam ɗin a lokaci guda. Wayan cewa ya yi don ya san inda magana ta ta dosa. Na kalli Maryam na ce, "Akwai wani tambaya ne kuma anti?"
Ai ni dama na san da wata a ƙasa, tunda na ga ba a baki take a fili ba na san zance ya canza kenan. Na ce wannan kuma zargin ki ne anti, ni uwata mai ƙaunata ta bani shi don ta san ni na dace da su. Da sauri suka juya gurin Maji da idanuwansu suna mamaki, wannan riga mai bala in kyau yaya aka yi ta bani shi ga su. Maji bata ba da fuskar tambaya ba balle su san gaskiyar maganar, don haka sai kowa ya share zancen. Ganin yanayin shi duk a tsage yake lokacin saboda yana ganin sai na faɗa wa mama zancen ƙwayoyin da na kwaso daga gurin shi. Yana zaune ya rabka uban tagumi sai sauraron zancen ƙannen shi yake yi ba tare da yayi magana da kowa ba, sai ka ce wanda aka aiko ma wani saƙon tashin hankali. Daga inda mama take a zaune muka ji muryarta tana cewa ku tashi ku ba mu guri, zan yi magana da yayanku. Hakan ya sa muka miƙe ɗaya bayan ɗaya muka koma daga cikin ɗakinmu. Shi kuwa jin abin da mama ta faɗi ya sa shi saurin ɗago kanshi da sauri, ya san ta faru ta ƙare kenan. Yanzu sai da munafukar yarinyar nan ta tsegunta wa Maji zancen nan, aiko sai bal zai yi bal da 'yar iskar gidan nan algunguma kowa ya huta. Ta ce babana, magana nake son yi da kai akan Fatima. Ya ce shikenan 'yar iska ta faɗi ashe. Ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba gurin gyara natsuwar shi tare da ɗan ɗagowa daga kujera yana fuskantar uwar. Mama ta ce ina son ka faɗa min gaskiya, me ya haɗa ka da Fatima ɗazun da rana ta shigo gidan nan tana kuka? Ya ce Maji, ita me ta faɗa miki na yi mata da ta shigo? Kai ma ka san halin Fatima da zurfin ciki, da ƙyar na samu ta faɗa min wai ka ce tana kwaso samari kala-kala a gidan nan. Yanzu har wasu samari Fatima ke da su, ina bayan wancan da ina bawan Allah ina bayan wancan da Allah bai yi auren su da shi ba, sai wannan da ka ce baka aminta da shi ba kuma ta daina na gani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ta rufa min kenan ashe, ai na zaci ba ta da wayo ne. Ta ce tun da kai mata faɗa kuma ta ji, ban ga abin da zai sa kuma ka ƙara matsa mata ba akan zancen. Murmushi ya ce Maji, ni fa duk abin da nake mata a saboda ke nake mata shi don tana ƙarƙashin ki ne. Idan da a wani ɗakin take mai zai kai ni saka mata ido da ɗaukan mataki a kanta, amma tunda ba ta son faɗa ai shi kenan. Maji ta ce dakata malam, yarinyar nan fa amana take a guri na ka sani, amma irin yadda na ga ka ɗauko tsangwama mata ba zan lamunci hakan ba gaskiya. Yanzu irin cin fuskar da kai mata ba kowa ka ba wa kowa tsaraba a gidan nan, amma ita ka hana mata, ka yi daidai kenan baba? A matsayinta amma a gurina ina duk abin da ka ga wa 'yan uwanka ita ma ya dace kai mata, tunda ni bani bambanta tsakaninsu. Wa ya san ta hanyar da za ta taimaka mana ita ma wata rana, shi mutum fa rana gare shi ta inda ba a yi tsammani ba. Ya ce Majijin yin haka ba da wani manufa na yi mata hakan ba, kawai dai dama alƙawari ne mata cewa idan ba ta gayar da mutum ba zan mata tsaraba ba. Ta ce wannan matsalar ka ce, don ni na buɗe akwatin kayan lefen da ke aje na zaɓa mata wanda ya dace da ita. Ya ɗago kai kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, can ya ce ai shi kenan ko? Idan kuma akwai abin da ya dace a ƙara mata daga ciki sai a bata, su ma su Amira a ba su mai shafin da turare da sauran abubuwa su yi amfani da shi, tunda ba wani abun kuma za a yi da kayan ba yanzu ai ko? Kamar yaya ba wani abun za a yi da kayan ba? Ka manta da maganar mahaifinku ne da ya ce nan da wata ɗaya ku fitar da matan da za ku aura? Murmushi ya ce Maji, ni ina za ni na nemo mata nan da wata ɗaya? Haƙuri dai baba zai yi mana har lokacin yayi. Mama ta ce wannan kuma maganar ku ne da mahaifinku, idan baka fitar ba ai shi ya maka mata da kanshi. Ya zaro ido ya ce haba Maji, kamana za a ce za a yi wa mata kuma? Ai ni yanzu na wuce wannan ko? Wancan ma da kuka yi da farko ba a ji daɗin shi ba, balle yanzu a ce za a sake wani kuma again. Idan lokaci ya yi ai za a yi ɗin Maji. Ina ruwana, ina zaune ni a ɗakina, matsalar ku ne da mahaifinku, ni banda na cewa ai.
Duk hirar da suke da uwan hankalin shi yana akan zancen abin da ya faru da rana tsakanina da shi. Mama ta ƙwala mana kira ta ce, ku fito tun ɗan uwanku bai fita ku ƙara mishi godiya, ya baku kayan kwalliyar da ke cikin akwatunan shi gaba ɗaya, wai ku raba ku uku. Godiya muka yi mishi, sai dai yana ƙoƙarin ganin idona da nake ɓoyewa a bayan Amira. Miƙewa ya don goyon da aka yi mishi ya fita. Lokacin na ji daɗin sakewa sosai a falon. Ba sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.